To, an tambaye ni aka ce ban taɓa bidiyo yadda za ka ɗauko passphrase daga Bitget Wallet ba ka dawo da shi SafePal Wallet. To, yanzu bari mu je, yanzu gashi za mu je mu ɗauko passphrase na Bitget Wallet. Bitget ga ta nan ko? Kuna kallon ta ko? Bitget Wallet, sai mu shige ta. Idan muka shige ta haka. To, masha Allah, da zaran ta buɗe ma haka, ga inda za ka je straight. Kun ga wajen kan nan? Direct za ka je ka taɓa shi haka. Kun ga gashi ai tana kan wallet 3. Kun gani ko? Tana kan wallet 3. To sai amma idan misali ka hahaɗa wallet, wallet, wallet ne, za ka iya zuwa ka taɓa wannan. Yanzu in ba wallet 3 muke so mu taɓa ba, in canza sai in taɓa nan wajen. Kun gane ko? In ka taɓa wajen kamar haka, zai fito ma duk da wallet wallet. Idan kana so ta koma kan wallet 4 ne kake so ka ɗauko passphrase ɗin, sai mu sa ga ta wallet 4, sai mu haka. Kun ga gashi ta hau wallet 4 ko? Kun ga ko ne a kai. To, me za ka yi? Sai ka zo ka yi haka. Ka taɓa nan wajen. Idan kuma wallet ɗaya ce kawai, shi kenan, ba ka da wani matsala. Da ka taɓa nan wajen ɗin, sai ka taɓa nan again. To, kun ga kana taɓa shi ya kawo ka nan ko? To, gashi sai ka taɓa nan, nan gun. Kun ga view seed phrase, nan kuma wajen private key za ka gani. Sai ka taɓa wajen seed phrase ɗin, gashi. Ensure your privacy, next. Ga wannan surutun ma next. Ga wannan ma next. To, kun ga yanzu sun ce in sa mene? Fingerprint ɗina ko passphrase ɗina. Kawai sai ka sa fingerprint. Da ka sa fingerprint, za ka ga ya buɗe ma do not take screenshot, sai ka ce got it. Kun gani ko? To, gashi nan yanzu view my seed phrase, sai dai kawai ka yi view haka. To, da ka yi view, me za ka yi? Wannan ba a copying shi. Ba a copy, kawai sai dai ka ɗauka da waya. In ka ɗauka da waya, sai ka dawo baya haka kamar haka. Kana fita za ku ga bidiyon, na san zai kulle wajen nan. To amma da ya dawo nan za ku ga ya dawo, sai ka fita haka completely, sai ka koma ina kuma, sai ka dawo nan, sai ka rubuta SafePal Wallet. SafePal ga ta ta bayyana, kun ganta ko? To, mun ɗauko passphrase ɗinmu kenan, za mu saka shi a SafePal Wallet, ga ta, sai mu shiga. To, masha Allah, bayan SafePal Wallet ta bayyana haka, ga ta ko? Sai kawai ka zo nan. Kun ga saman nan ko? Sai ka taɓa ta. Masha Allah, kuna kallo ko? To, sai ka zo nan sama. Nan ƙasa ga add wallet. Kuna kallon add wallet ko? Sai ka taɓa shi. To, kun ga yanzu ya zo ma nan create new wallet, ba to create new wallet ba ne, tunda za ka ɗauko passphrase ne na sefa na waccan wallet ɗin, sai ka sa add existing wallet. Kun gani? Bari in ƙara nuna muku wajen da za ka shiga. Na biyun nan, add existing wallet, shi za ka shiga, sai ka taɓa shi haka. Za su tambaye ka, sai ka sa password. Ga password ɗina zan sa. Ok, wrong password, gashi. Kun ga to gashi ya buɗe mun. To, yanzu da ya buɗe mun, abun da na ɗauko, idan rubutawa zan yi kawai sai dai in ta rubutawa a nan. Ga gidaje da za ka rubuta passphrase ɗin da ka je ka ɗauko daga mene? Bitget Wallet. So haka ne ake zuwa a importing seed phrase daga Bitget Wallet ka dawo da shi SafePal Wallet. To, Allah Ubangiji ya sa mu dace.